To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kamar kullum dai sunana Ahmad Musa Idris, cikakken ma'aikaci na Fitila Hausa News TV, ɓangaren sashin labarai. A tare da ni akwai babban bakonmu, masu sauraron mu za su gabatar musu.
So jama'a, assalamu alaikum. Sunana Bulyamin Muhammad Abubakar, Kafin Mai Yaƙi, Kiru Local Government, nan Kano State, Nigeria.
To Mamuliya, a matsayinka na matashi kuma ɗan gwagwarmaya a tafiyar Kwankwasiya.
Insha Allah.
Idan aka ce Kwankwasiya, a taƙaice menene Kwankwasiya?
Kwankwasiya, ai wato Malam Abba, in ka ji an ce Kwankwasiya, wato amana ke.
Amana.
Ita kuma ƙwarai kuwa.
Amana kamar wacce ke?
Alhamdulillah, ai idan ka ji an ce maka amana, wato duk wani abu da ka sani ya shafi ɗan adam, ai yana da buƙatar amana.
Dole.
To haka a ɓangaren kasuwanci amana, ɓangaren mu na siyasa amana, ɓangaren dukkanin wani ma'amala da ka sani amana. Mu wannan shi muke kira amana, kuma da shi muka yadda, kuma a kansa muke tafiya. Wannan shi ne amana a taƙaice.
To Mamuliya, a tafiyar Kwankwasiya mun ga kamar kai ma kana da wata ƙungiya da kake jagoranta mai suna
99 Youth Organization.
To ita wannan ƙungiyar taka, menene manufofinta a dangane da tafiyar Kwankwasiya?
To ai ni manufofin wannan ƙungiyar tawa, na ji daɗi da kai mun wannan tambayar, domin wato wannan tambayar tambaya ce wadda nake so dama in ba da amsar ta ga mutane da suke ta yi min tambaya a kanta. Akwai mutanen da suke min tambaya akan na kafa ƙungiya, ko in ce mun kafa ƙungiya mu matasa. Shi yasa muka kira ta 99 Youth Organization, wato wasu matasa ne jajirtattu guda 99 wanda suka ba da lokacinsu, suka ba da basirarsu, ma'ana ta waƙa, suka ba da ƙarfinsu, ma'ana na ƙarfi, suka ba da iliminsu don su gina wannan ƙungiya. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara. To abin da zai burge ka kuma ya sa ka ji daɗi a ranka shine ita wannan ƙungiyar ta yi wa Kwankwasiya aiki, domin mun yi amfani da wasu kalamai wanda jagoran wannan tafiyar ya yi a kan inda kana son gaskiya to za ka so Kwankwasiya, in dai kana da tunani mai kyau to za ka so Kwankwasiya.
Amma na san dukkanin wata tafiya tana tattare da ƙalubale da kuma nasara. Shin wani irin ƙalubale kuka fara fuskanta na ita wannan ƙungiya kafin ku buɗe ta?
Kalubale shine ai mu al'umma mu nan, in ka ce za ka zo ka yi ƙungiya, wato wani lokacin kana shan wahala. To amma mu Allah subhanahu wata'ala ya sa wannan wahalar ta zo mana da sauƙi, sakamakon mun samu ai sai da muka tsaya muka tace, muka ga kamata ya yi amfani da wani, mu yi amfani da wani, mu yi amfani da wani, ai zazzaɓuwa muka yi wajen gina wannan ƙungiya.
To ƙalubale kuma ba?
Kalubale shi yasa akwai gabar da zamu zo dama muna so mu yi jan hankali da kira ga jagororinmu na yankin. Ƙungiyoyi wallahi an bar su a baya.
A tafiyar
A tafiyar Kwankwasiya an bar ƙungiyoyi a baya. Ba mu sani ba ko mu matsalar ta nan Kiru da Bebeji sai, amma dai garanti mu dai nan Kiru da Bebeji an bar ƙungiyoyi a baya. Me dalilin da yasa na ce maka an bar ƙungiyoyi a baya? Akwai ƙungiyoyi da na sani da yawa wanda wallahi ganin mu irin ƙoƙarin da muka yi a wannan tafiyar yasa suke zuwa su tambaye mu, wai shin me ake yi mana a tsarin nan?
Kenan dai kana nufin kun fitar da kuɗin ku, kun yi ayyuka, amma kuma bayan an ci nasara yanzu ƙungiyoyin da an watsar da ku.
Shine lissafin abin da nake nufi dama kenan. Kaga me yasa aka watsar da mu ba mu sani ba, me yasa ba a bibiyan mu ba mu sani ba. To amma ka sani ba ma yi wa duk wani dan Kwankwasiya, musamman jagora ko mai ma riƙe da wani mukami babba, mummunan zato. Muna mai kyakkyawan zato, amma dai muna jan hankali dan Allah da Annabi su dawo da hankalinsu kan ƙungiyoyi, domin su sani ƙungiyoyin nan ba su ne suke haɗa kan al'ummar mutanen unguwarsu ko da yankin su. Misali, sai ka ga wani lokacin kawai mutum ɗaya tak sai ka an ce an baya buhun shinkafa, an ba shi kaza, an ba shi kaza, amma ga ƙungiya wadda take ɗauke da sama da mutum 100 ko mutum 50 ko mutum 30 ba a bata ba, ba a kira shugabanta ba, ba a kira mataimakin shugabanta ba, ba a ba chairlady ta wannan ƙungiya ba.
To kuma Ba ka ganin cewar tun daga maybe daga farkon kafa ƙungiyar Har zuwa wannan ayyukan da kuka yi ne aka samu wani tasgaro.
Sai dai kawai su ji labari.
Misali, kamar a ce ka san ko gini za ka yi, sai ka fara sa foundation.
Gaskiya ne.
Duba da a ce za ta iya kun matasa ne, kun fito da ƙungiyar ne kawai a matsayin ku na masu kishin Kwankwasiya da kuma son ci gaban yankin. Su kuma wayancan jagorori suna ganin cewa a matsayin ku na matasa su ya kamata ku fara fuskanta da ƙungiyar, su amshe ta hannu bibi kafin ku fara kashe mata kuɗi. Shin baka tunanin wannan matsala ce ta sa su jagororin suke ganin bari su baku su ga iya gudun?
Ai idan ka ɗauko kalmar siyasa, me take nufi? Wato tana nufin hikima, ka gane? Ita kuma hikima tana ƙoƙarin zooming na jawo abu wanda ka tabbatar masoyin kai.
Gaskiya ne.
Ai duk ɗan siyasa baya buƙatar ya rasa masoyi.
Baya buƙata.
Masoyi ɗaya a rasa ya a wajen ɗan siyasa ai ba ƙaramar asara ba ce.
Asara ce.
Ka gane? Ai duk ko ni kama ɗauka ni ba siyasa nake yi ba, amma haka kawai in ji wani ga san yana labari a kaina yana sona, ai ni ya kamata ma in neme shi, ba shi ma ya kamata ya neme ni ba. Me zan ɗauka shine ai inda zan gode Allah da ya fara jefa mai soyayya ta a cikin zuciyarsa. Ka gane? Kaga haƙƙina ne na in nemi masoyiya. Shi kuma ɗan adam fa, kar ka manta, ko da yaushe yana kan hanyar neman masoyinsa. Ya kamata ƙungiyoyi wallahi su riƙe su hannu biyu. Kai ko ƙungiya in aka ce ƙungiya ko ta mutum uku ce, ka riƙe ta, domin waɗannan mutum ukun ai kansa a haɗe. Balantana a ce ƙungiyar da ta kai mutum sama da 100.
Kenan dai an watsar da ƙungiyoyi a
Gaskiya an watsar da ƙungiyoyi, magana ta gaskiya. Muna da wata ƙungiya da ake ce mata Kakam a Kafin Mai Yaƙi. To su yi haƙuri, ba wai challenge ɗinsu nake kowaye ba, amma dai gaba ce ta zo wadda da ana ganin mun yi shiru. Mu ƙungiyar mu tana mun yi shiru, mu kuma muna ganin ba shiru muka yi ba, a'a, muna kallon tsarin tafiyar ne mu ga ya zai kasance, saboda ɗan adam yana buƙatar uzuri. To wannan ƙungiya ta Kakam ita ƙungiya ce da take tunanin wai ta haɗe kan dukkanin wasu ƙungiyoyi da suka shafi Kafin Mai Yaƙi. To amma fa su sani wannan aikin nasu in ma dai ya je wasu wuraren, to bai je kuma wasu wuraren ba. Da haka ba faɗa zami da su ba, amma muna jan hankalinsu don Allah na su dawo da tunaninsu inda gaske suke yi. Idan ko ba da gaske suke yi ba, to mu fa da gaske muke yi. Kuma mu mun ɗauki hanyoyi da dama. Za ka iya jin mu a gidan rediyo yanzu haka, kallon mu da ake yi, kaga za a gan mu a gidan TV. Sannan abu na biyu shine duk inda muka je muna yaɗa manufofin. To kaga mun fi su hanyoyi. Ba faɗa muke da ku ba, ku yi haƙuri Kakam, amma mu fa da gaske yanzu muke, yauwa, kuma gyara muke son yi, domin mun san inda muka haɗa kan ƙungiyoyi zai yi wahala abin 500,000 ya shigo garin Kafin Mai Yaƙi, yanki na. A ce muna da ƙungiyoyi aƙalla sun kai 20 ko 30, a ce ƙungiyoyin nan babu wadda ta samu, kaga ba zai yi ba. Domin me? Ai yan siyasar mu da mana musamman, Allah ya taimaka, Allah ya kara mai lafiya da tunani, shine Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa. Ai kaga yayi tunani a baya ko a yan kwanakin nan misali da yayi wani rabo na kusan ma shi duk abin da zai yi a tsare yake yi. Ban san daga ina ake samun matsaloli ba. Yakan farawa daga akwati. Duk akwati tana da shugabanta. Kaga ni a O3 nake, ina da shugabana a O3. Don haka ko me ya faru, shi yasa nake yaba wa Musbahu Haladu mai fata. Duk abin da ya zo wannan akwatin, wallahi sai an kawo mun har gida. To amma abin da yake bata min rai shine wancan layi ne ainihin akwati.
Na akwati.
Ka gane? To su kuma ƙungiyoyin da suke zuwa har gida suke samun mu, kuma mu ne muka ba su shawarar su yi ƙungiya, ka gane? Ba a ba su me da ni. Kuma mun ce Kwankwasiya amana, amanan nan kuma sai dan amana. To ya ake cinye amana?
Gaskiya ne.
Me yasa za a ringa cin amana?
Masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za ku ji ƙarshen tattaunawa mu da malam.
A tsarinka Yushe soja na so za ka kau da me mana hauka. Iro da Bebeji maliyan kuɗi ɗan ƙofa.
Iro da Bebeji maliyan kuɗi ɗan ƙofa.
A Kafin Mai Yaƙi muna da masu kula mu, Abubakar Jinjir 99 tana gaida ka. Gamba ɗan Sallau 99 tana gaida ka. Yayan mu mai kishin Musa Niriyo gaida ka.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Mamuliya, mu dawo maganar mu ta baya a game da rabe-rabe. A iya sani na, a Kwankwasiya a yankin mu na nan Kiru muna da gidaje akalla da suka kai kamar guda huɗu.
Guda huɗu ne, wannan gaskiya ne.
Shin kana ɗaya daga cikin waɗannan gidajen ne, ko kuma a'a, kana yin tafiyar Kwankwasiya ne don Kwankwasa kawai, tsurar Kwankwaso?
To alhamdulillah, ai ka san kamar yadda na gaya maka shine, wato duk wani ɗa da ka sani yana da gida. Ai ɗan adam ba gida, ai dole kowanne ɗan adam yana da gida.
To kai kana wani gida kenan?
Alhamdulillah, ni magana ta gaskiya, waɗannan gidajen da duk ka faɗa gidana ne. To amma magana ta gaskiya, na fi karkata gidan Abdullahi Sa'idu, domin ni nan na fi kusanta da shi misali, kuma nan na fi fahimta, na fi gane tafiyar ta za ta fi kyau. Wannan shine lissafi kawai na gaskiya.
To ka yi maganar an watsar da ƙungiyoyi, sai kuma ka ce kana tafiya ta gidan Abdullahi Sa'idu. Shin a tafiyar ba a yi da ku ne gidan Abdullahi Sa'idu, ko kuma ya?
Eh to, ka gane wani abu, shi matakin Abdullahi Sa'idu mataki ne na local government. Ita kuma local government har yanzu ba zaɓenta aka yi ba, domin har yanzu shi ba wai ciyaman bane a cikin local government. To amma mu dai muna mai kyakkyawan zato na in Allah ya bashi wancan matsayin zai tafi da ƙungiyoyi.
To Mamuliya, mu dawo baya akan layin ɗan takarar da kake yi.
Ke Abdullahi Sa'idu kenan.
Abdullahi Sa'idu.
Alhamdulillah.
A baya mun jiyo ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya na Kwankwasiya ya fito yana cewa bai cancanta ya zama ɗan takarar ciyama a ƙaramar hukumar Kiru.
Shi wancan ma da maka sa mai wani suna na jajirtattu, wai dan gwagwarmaya. Shi ba dan gwagwarmaya bane, dan gwagwarmaya ne. Ka gane wani ba? Domin da ya san menene siyasa, ni a iya fahimta ta da siyasa, musamman ta Kwankwasiya, wallahi tallahi ba shi da idan ko bakin da zai iya zarga Abdullahi Sa'idu. Ka gane? To amma inda na gode Allah da na riga na san waye shi. Na ɗaya, ka gani, mutum ne shi dama mai son rigima. Su irin waɗannan mutanen mu mun riga mun san su dama. Mutum ne wanda shi in ba ma da rigima ba, shi baya ci. Wannan shi ne ka'idar. To ai misali ya gane wani abu, duk wanda aka ce wannan dan jagaliya ne, shi yawan buri ina za a je, ina da tayin hankali ne a je a dan samu wani abu. Shi ne kawai lissafin. Amma in dai ba irin waɗannan mutanen ba ne, yanzu misali in banda hiwa kan yana zargi Abdullahi sai.
Mamuliya, akwai maganar rabo na shinkafa da ake magana, layin gidanku su ne suke da alhakin rabawa al'umma wannan shinkafa, sannan kuma ana tunanin shinkafar ta yi ɓatan dabo, har yanzu bata ƙaraso ba ga talakawa.
Wato bala abu sai kamar dariya wallahi. Shi ɗan takara ina ruwansa da wani kayan da za a raba wa al'umma? Me amfanin jagorori? A fa yankin nan namu muna da jagorori har mutum na kusan mutum uku. Ai haƙƙin wani ya bada, wani ɗan takara ya bada abu ya ce a raba wa al'umma, ai ba na ɗan takara ba ne. Ka gane ai? Ai bayarwa jagorori ake ba su, kuma sai su raba wa al'umma su.
Kenan laifin jagorori ne sa shinkafa
To amma dai da laifin kenan, inda laifin tuna sai. Amma shi wai ɗan takara na ina ruwansa da wannan sabgas? Shi wancan ɗan jagaliyan da yake zargin ɗan takara na yi kaza ko ya yi kaza, to in dai a ɓangaren shinkafa ne a nan ya faɗi, zan ma ce bai ma san me siyasa ba.
To Mamuliya, ina kuma maganar zargin da ake muku na cewar a ƙaramar hukumar Kiru kun ce ku ne kuke rayawa kuma ku kuke kashewa a siyasa ta ƙaramar hukumar Kiru?
Kai mala abba, wannan magana taka ta yi girma. To amma ni da fuskar biyu na fahimci ta. Ko dai ya zamana sharri ne irin na abokan adawa, ko dai na cikin gida ko na wajen gida, ko kuma ya zamana abin da wasu suke nufi shine idan Allah ya bamu to fa sai abin da muka ci. Ni na fi tunanin wannan su ne abubuwa da ya kamata mutane su bambance wa kansu.
A'a, ai kamar maganar da nema ta ɗazu da nake gaya ma cewar an ce kuna cewa an ba ku takara daga sama, sannan kuma yanzu zargi ne mutane suke akan cewar
To wannan zargin da suke yi zargi ne kawai, ba shi da tushe balantana makama. Kama aje wannan magana, ba ta da tushe balantana makama.
A tafiyar
A tafiyar mu ta Kwankwasi.
To kuma Mamuliya, ai ana muku tunda 'yan cikin ku ne suke faɗan wannan magana, menene gaskiyar magana?
To gaskiyar wannan magana ni dai ta iya yiwuwa kawai 'Yan san zuciya ne suke faɗa ta, amma ni dai Allah ya sani ban taɓa jinta da kunne na ba. Kuma koma dai menene, ai ni abin da al'umma nake so al'umma ta Kiru wadda nake ganin mun waye, mun fahimci meye siyasa, su fahimta shi ne. Ita fa shi ba wannan ban Allah Abdullahi Sidi da ake magana, ka gane? Wai shin yanzu meye shi ne tunani fa ake yi zai iya zama ka, to ba sai a yi haƙuri ya zama kazan ba.
To, a mutane suna ganin yayi a baya.
Wai wannan ta baya, mecece kujerar vice chairman? Mecece kujerar vice chairman? Ya kamata ka kalle kujerar ya take.
Ai kujera ce mai daraja, tunda shine na biyu. Idan aka cire na ɗaya, dole na biyu za a sa kafin na uku.
Malam Abba, na yadda, amma dai ni yanzu abin da nake so shine wancan ai lissafin tsoho ne, ya riga ya wuce. Al'umma ta yi haƙuri, abin da yake a kai yanzu shi ya kamata mu ɗauka. Don haka mu yi haƙuri mu jarraba wannan bawan Allah. In Allah ya da kwalliya sai ta biya kuɗin sabulai dozin dozin.
To shi kenan wancan maganar da ake faɗa ba haka take ba?
Ba haka take ba. Ka san mu ban san me yake damun al'umman ba. Ya kamata in aka ce wannan zai zama kaza, na ɗaya mu bi shi da addu'a, mu dage da addu'a akan Allah subhanahu wataala, ko da mummunan manufa ya zo, Allah ya canza shi ya koma ga alheri. Ni abin da nake so al'umma ta tawaye ke. Ai in aka ce wannan zai iya zama kaza, yanzu misali Abba Kabir Yusuf, kai in man da addu'a da kyakkyawan zato da aka yi mai, ai mulkin ma ba zai samu. To haka mu ma a nan Kiru, bi izinin layi, kamar yadda Kano ta yi kyau, mu ma nan Kiru sai mun yi kyau. Kai duk wata local government da take faɗin jihar Kano, bi izinin layi ta yi kyau.
Insha Allah.
In Allah ya yarda, kamar yadda muke tunanin kazanmu wayayen nan guda 44 ba za a samu bara gurbi ba, don Allah ya yarda ba za a samu ba din. Kuma Kiru sai ta zama ita ce ta farko local government din da ta fi kowace local government.
Kenan dai waccan magana da ake zargi.
Zari, to misali kai ma ka ce zari.
To amma kuma ai wasu daga cikin mutanen ku ne suke faɗa wannan magana.
A to kuma misali ai a komai ma kana samun bara gurbi bai. Dan an ce mutum a cikin ka, kai ni na ga dan da ma yake uban sasara. Barantana kuma dan jam'iyya ta hada ba. Dan haka dan a cikin gidanmu ka ce kaza, ka ce kaza, ai dama mun ɗauka za ka iya kaza. Kai fa bara ka ji wani abu guda ɗaya in kare ma fa. Idan Allah ya ce wane wane ne, ka yi haƙuri ka bi shi. In ma baka bi shi ba, to a gidanku kai ba ɗa ba ne, to in ka sake mahaifinka ne zai zo ya bi shi. Kaga kenan gwara ka yi haƙuri ka bi shi. Dole ne a ce da mijin iya baba. Wannan bawan Allah kyakkyawan zato muke mai, kuma in Allah ya yarda, bi izinin lahi muna nan muna taya shi da addu'a ba dare ba rana. Kamar yadda Allah ya ba mu nasara a Kano ta yi kyau ta yi fes, to haka mu ma a Kiru, kamar yadda wasu suke cewa ai mu da ma waye waye ga, to in Allah yadda sai sun ga abin da ba su taba gani ba. Bi izinin lahi subhanahu wataala sai sun ga abin da ba su taba gani ba. Wannan shine kawai abin da nake so mutane su ɗauka, su ɗau matakin addu'a da kyakkyawan zato. Wannan bawan Allah mun yadda da iliminsa, mun yadda da wayewarsa, mun yadda da nagartarsa a Kwankwasiya. To in Allah ya yarda muna sa rai kwalliya sai ta biya kuɗin sabulai da maika.